Auta MG Boy sannan kuma da Nura M Inuwa. Na fa tabbata da eh lalle zahiri sannan kuma haƙƙo, in dai har ka kasance a inda ake jin waƙoƙi na harshen Hausa, to za fa ka iya sanin wannan fasihin mawaƙi, wato Nura M Inuwa tare da Auta MG Boy. A cikin wayannan fasihan mawaƙa guda biyu sannan kuma ƙayatattun mawaƙa na harshen Hausa wanda ake tuciya da su a kafaɗin Najeriya, wane ne gwani, sannan kuma wane ne ya fi wani iya waƙa soyayya, sannan kuma wane ne ya fi wani iya rawa a cikin waƙoƙinsa na soyayya? Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai taken suna Almara Hausa TV. Kar dai ka manta, idan har ka kasance baƙo ko kuma farko a cikin wannan tasha ta, to muna masu roƙonka da ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar nan ta ƙararrawa, domin da zarar mun saki ƙayatattun shiri namu to ka samu. Na tabbata da ya lalle zahiri in har ka kasance kana jin waƙoƙin Auta MG Boy, za ka san fa Auta MG Boy gwani ne, sannan kuma ƙayatacce kuma fasihin mawaƙin da in har ka ji waƙar Auta MG Boy to za ka ƙara maimaita ta sannan ka ƙara jin ta, domin shi fa Auta MG Boy ya kasance ƙayatacce kuma ingantacce, zahiri kuma fasihi ne. Idan har ka kana jin waƙoƙin Auta MG Boy, za ka iya soyayya, sannan kuma za ka iya abubuwa da dama daban-daban a cikin soyayya, domin shi Auta MG Boy ya ƙware sannan kuma ya iya waƙar nan ta soyayya. Idan Auta MG Boy ya sake maka zazzafar waƙar soyayya, to sai fa ka tsaya ka ji ta, sannan kuma idan har ka ji ta sai ka ƙara maimaita. Idan har ka kasance kana bibiyar labaran wannan fasihin mawaƙi, wato Auta MG Boy, to fa daga shekarar nan ta 2019 zuwa 2022, to Auta MG Boy ya yi shahara a cikin wannan shekaru guda 3 da aka wuce, domin shi fa har yanzu kuma ana ji da shi, sannan kuma ana jinsa har yanzu, kuma bai ma lafa har yanzu. A yanzu ne ma yake sako zazzafan waƙoƙinsa, wato Auta MG Boy. Haka zalika Nura M Inuwa. Shi fa Nura M Inuwa sarki ne fanni na waƙa, domin ana alfahari da shi sannan kuma ana ji da shi a fannin waƙa, musamman ma waƙoƙin soyayya, ko ma in ce ma na biki ko suna, ko ma a taɓo ma fanni na siyasa. To shi fa Nura M Inuwa ko ta ina da akwai shi, idan har ya tsaya ya fayyace ma waƙa, to Nura M Inuwa sai ka saurare ta sannan kuma ka ƙara maimaita. Shi fa Nura M Inuwa ba iya faɗin Najeriya ya yi suna ba, a irin su ƙasashen ƙetaren nan shi fa Nura M Inuwa ya lalle ƙanan, domin kuma ya shiga lungu da saƙo a cikin kowace ƙasa da kake jin sunanta. To shi fa Nura M Inuwa idan ka je Libya za ka ji ana jin waƙoƙin wannan fasihin mawaƙi. Haka zalika idan ka je Algeria za ka ji waƙoƙin wannan fasihin mawaƙi. Haka zalika idan ka je Nijar ko Ghana ko Mali ko Saudi Arabia, haka duk inda ka zagaya za fa ka ji waƙoƙin wannan fasihin mawaƙi. Haka zalika zaɓi ya rage gare ku, wane ne fasihin mawaƙin da ya fi suna, sannan kuma wane ne ya fi wani iya waƙoƙi soyayya, sannan kuma ya fi iya sa salo daban-daban, ya fi kuma wani iya abubuwa da dama a cikin fanni na waƙa. Sai mun haɗu da ku a comment domin samun cikakken.